Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan karan ko muna so mai taɓa shi ma takaitaccen bayani kan halayen Imam Kazim, amincin Allah ya tabbata gare shi. Imam Kazim shine imami na bakwai a cikin jerin wasiyar Annabi da halifofinsa 12, amincin Allah ya tabbata gare su, daga Ahlul Bait. Ya siffantu da haƙuri da haɗiye bakin ciki, har ana ce masa da Alkazim. Wannan ne sanya ya ambaci ya shahara wannan suna Alkazim. Ya shahara da bin haƙƙin mutane a lokacinsa, shi yasa yawanci labarin sai shafi aiki da hukuma da mutanen gari da mabiyansa. Yawanci kisoshinsa suna kewaya cikin wannan matsalar ne. Ya kasance mai zurfa tunani kan yadda zai taimaki marasa ƙarfi da masu rauni. Idan ban manta ba, ya zauna da mafi sharrin sarki bayan Mansur, bayan da ya kai wato Harun Rashid sharri da al'umma suke tsanin firgita in sun ji sunansa a cikin tarihin daular Abbasiya. Na Almutawakkil ya abin da ya yi na wulakanci da tone kabar Imam Hussein da sauran wulakanci da ya kabar Imam Hussein da baje shi da sanya shi ma hanyar magudanarwa da makamancin wannan. Amma idan ka ji labarin Harun Rashid, za ka san cewa tsananin rashin iman da aka wani lokaci ya kai ƙarshe a cikin daular Abbasiya. Amma duk da haka, wazirin Harun Rashid, wato yana daga cikin shi'ar Imam Al-Kazim, da ya sanya shi ya wajabta masa zama a wannan matsayi na wazir na Harun Rashid, domin da wannan ne zai iya sanyawa Allah ya taimaki mutane da wannan. Wato Allah zai taimaki talakawa, zai hidima ga talakawa, zai amfani al'umma da wannan matsayi da yake da shi. Zai samu wato damar da zai hidima ga al'umma da wannan matsayi da kuma kariya daga zalunci da za su iya samu daga fada Harun Rashid. Mu duba mu ga ɗaya daga cikin hakimin Rai, shi'an Imam Kazim ne, yana daga cikin shi'a. Akwai lokacin da wani mai kuɗi aka hana shi kuɗinsa, mai kuɗi ne amma a ƙwace kuɗinsa a Rai. Imam Kazim ya rubuta wasiƙa da gaggawa zuwa ga wannan hakimi na Rai, ya wajabta masa gaggawar karɓar wannan dukiya da bayar da ita ga mai kuɗi. Haka ya faru, aka ba wa wannan mai kuɗi dukiyarsa cikin gaggawa. Saboda haka shi yasa za mu ga lokacin Imam Kazim fatawarsa ta shahara da lallai duk wanda ya san zai iya kyautata wa mutane, to zai iya karɓar ayyuka wajen Harun Rashid, aikin ofis, aikin gwamnati, zai zama gwamnan Harun Rashid, ministan Harun Rashid, amma da sharaɗin zai hidima ga mutane da tausayi al'umma gaba ɗaya da ya musu taimako. Wannan shine kafarar karɓar wannan matsayin, saboda Harun Rashid ba ƙaramin mutum ba ne wanda yake mai tsananin zalunci a tarihin, kamar yadda ya zo. Muna da ya ma ishe misali abin da ya sa aka yi wa Imam Kazim kansa da ya yi kurkuku shekara 9, kuma wannan shekara 9 ɗin ƙarafan da aka ɗau sa a hannunsa da ƙafarsa aka ratayo su a wuyansa. Imam Kazim, ƙarafan sun ninka nauyin Imam Kazim sau 4 zuwa sau 5. Wannan ya ishe mu babban misali, kuma da su yake miƙe tsaye sallah da sauransu. Wannan zalunci da aka yi Imam Kazim ya isa ya zama yana maka wani ne Harun Rashid, da hatta da makarabansa da suke masa hidima, wani lokaci yakan yi shakku, ƙaramin shakku akan su, ya sa a datse musu kai. So da haka ba ƙaramin abin nan ba ne. Imam Kazim ya shahara da kyauta da taimakon mutane da sauransu, da waɗanda suka fada cikin halin kakanikayi. Ya kasance ya kai matuka wajen karamci da mutane, da karamcin sai zaman ya shahara, ana labarinsa a duk duniya. Kuma yana da kyaututtuka na ɓoye kamar kakanninsa irin su Imam Kazim, a irin su Imam Sajjad da suke. Sannan ya kasance yana fita cikin duhun dare ya bayar da kyaututtuka ga miskinai da talakawa kamar yadda kakansa yake.
Kuma yakan bayar da kyauta tsakanin dinari 200 zuwa 400, wato kamar a ce a kuɗin Najeriya a baka miliyan 1, miliyan 2, haka yake kyautarsa. Saboda haka har ma ya zamanto ana wani irin misali a cikin mutane, ana buga misali ana cewa farin ciki ya tabbata ga wanda ya samu jakar Musal Kazim. Haka mutane suke cewa idan mutum ya samu kuɗi sai a ce ko kai ma jakar Musal Kazim ta zo maka. Haka mutane sukan buga misali da shi. Shi yasa kyautarsa ta zamanto wani abin da ake ba da misali da shi. Saboda haka kyautatawarsa da bayar da fatawa ga shi a cewa su shiga cikin hukumar Harun Rashid da sharɗin su kawo gyara, su kyautata wa mutane, su tausaya wa mutane, su yi hidima ga mutane, da haramta musu barna kowace iri, don ba a yadda kwabo su ɗauka wani gwamnati su yi barna da shi, sai dai su kyautata wa mutane da shi. A gani hamma wata fatawa da ta shahara daga Imam al-Kazim shine kafarar aikin sarki shine kyautatawa ga mutane. Wato za ka yi zuwa ka aiki wajen sarki, amma da sharaɗin mai in ka samu matsayi za ka kyautata mutane. Ya kasance mai tsananin zuhudu da gudun duniya, duk da ko da ya ga dama da ya tara duniya. Imam al-Kazim yana cikin mutane da sun ga dama da sun tara duniya mai yawan gaske, amma ina tara duniya a wurinsa yana cikin abubuwa masu sauƙi, amma sai ya kau da kai, ya zaɓi yi ta ibada ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Kuma gidansa ya kasance ana buga misali da shi saboda fayo yake, ba kayan alatu, ba kyale-kyalen duniya, ba kayan alatun duniya. Kuma da yawa marwaita sun rawaito game da labarin gidansa ya cewa gidansa fayo yake. Abin da suke mamaki shine gidansa fayo yake, ba wani kayan alatu, amma fa yana da yawan kyauta. Har ma ya kasance idan mutane suna tambayarsa game da labarin gidansa, yakan ba su labarin rayuwar Abu Zar. A gani, ya ba su labarin rayuwar Abu Zar da yadda ya rayu, da yadda bai taɓa ajiye wani abu na adon duniya ba tun da yake. Ya kasance mai tsananin haƙuri, mai tsananin juriya da afuwa ga mutane. Hatta wanda yake zagin kakansa Imam Ali, da aka so a yi masa duka bai yadda a dake shi ba. Mutane sun taru za su dake wani mutum saboda yana zagin Imam Ali. Imam al-Kazim ce san bai yadda ba, ya hana dukansa. Har ma ya ja yi ƙoƙari ma ba ma kawai duka ba, bayan hana dukansa yi ƙoƙari ya jawo hankalin mutum cikin hikima, ya ringa yi masa kyauta, yana mai jure haƙurinsa ya jawo shi jiki. Sai ga mutumin ya koma mai tsananin soyayya ga Imam Ali, mai tsananin yaban Imam Ali da ya haɗa fallar Imam Ali. Da haka Imam al-Kazim mai da shi masoyi da kyautatawa da ihsani. Ya kasance na mu'amala da masu kinsa da kyautatawa da tausayawa duka, har sai ya cire ƙiyayyarsu da gabarsu da suke yi masa daga zukatansu, ya kuma haskaka tunaninsu da ilimi, ya kore musu jahilci. Wannan yana daga cikin sufin Imam al-Kazim. Akwai wani ma mai gona da yake yawan zaginsa. Imam al-Kazim ya ɗauki jaka dirhami 300 ko dinari 300, wato zai zama ko dai kace kamar 300,000 ko miliyan 3 haka, kuma na fi tunanin dirhami ne dinari ne 300 ala ayi halin. Sai da ya bari mutumin yana gona yana noma, sai ya hau jakinsa. Imam al-Kazim yana da wani jaki da ke hawa, sai ya hau jakinsa sai ya tafi ya shiga gonar mutumin. Mai gona ya hango shi ta yake, fitan mana da gona, kaka taka mana shuka, fitan mana da gona malam, kaka taka mana shuka. Daga nesa fa yana kyara Imam al-Kazim. Imam al-Kazim kuma yana durfafo shi yana murmushi, gashi kuma ko shuka ɗaya bai taka masa ba. Karama ce ta Imam al-Kazim. Yana tafiya yana murmushi, da ya zo kusa da shi sai Imam al-Kazim ya masa da wasa da dariya. Mutumin ya sha kunu, ya yi bakin ciki, ya ɓata rai. Ya ce nawa ne shuka ka da muka taka? Ya duba ya ga ba taka shuka shi ko ɗaya ba. Sai ce to ka yi haƙuri da wannan. Sai ya jefa mishi jaka, da ya buɗa sai ya ga kama a ce kuɗi miliyan 3 a yanzu kyauta. Sai mutumin ya shiru ya faɗi saboda jin kunya.
Imam Al-Kazim ya juya ya tafi, ya juya zai magana ya kasa magana. So da haka ne tun daga sannan ba sake ganin mutumin ya zage Imam Al-Kazim ba ko ya soke shi, sai ma ringa ɓoye kansa saboda kunya daga cikin mutane. Kissoshin Imam Al-Kazim da kissoshin zamansa a kurkuku da irin zaluncin da aka yi masa da irin zaluncin da aka yi wa shi'arsa da irin kisa na wulakanci da aka yi wa Alawiyyun jikokin Imam Ali a lokacin Harun Rashid suna da yawan gaske. Amma duk da haka kuma Harun Rashid yana tsananin tsoron sa, yana firgita idan ya shigo falo ya tashi ya bashi wajen sa ya zauna. Har ɗansa Mamun ya koyi wannan wajen Harun Rashid, yake cewa, "Baba, na ga mutumin nan kana zagin sa, kana cewa sai ka kashe shi, amma da ya zo sai ka miƙe tsaye ka bashi kujerar kai ka zo na ƙasa, duk da ko kowa yana firgita yana jin tsoron ka." Harun shi na gaya ɗansa cewa ko kai ne kai wasa ka nemi wannan kujerar zan sa kanka ya ɗana. Kuma yana gaya ɗansa Almamun cewa ka sani da mutane sun san abin da na sani da kifta ido ba za su bar mu ba. Wannan kujera hakkin wannan mutumin ce, da mutane sun san da haka da su kifta ido. Alayi halin dai wannan shi takaitaccen abin da nake so in kawo game da Imam Al-Kazim, amincin Allah ya tabbata gare shi. Allah ya ba mu albarkacinsa da cetonsa, ya sanya mu masu tashi tare shi. Wannan ya wadatar a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.